Akwai matar da Mansur Isa Yalwa ya bada labarinta, ita ma kwatankwacin wannan abin ya faru. Ita kuma bugo waya ta tana mar tambaya. Kidnappers ne suka shigo, duk sun kashe kowa, saura ita kaɗai, da ita da wasu bayan Allah sun kai kusan mutum 10 manya, sai jinjirinta ƙwaya ɗaya. Tsabar hayaniya jinjirin ya fara kuka, ya ƙi shiru. Suna ɓuya a wani guri, tabbas ba a gansu ba, amma ƙarar yaron na iya bayyana su. Matan nan sai ta wa kanta fatawa da ta bari yaron nan ya tona musu asiri duk a harbe su, da shi yaron ya mutu su su tsira su kusan 10, wanne ya fi? Sai ta wa kanta fatawar gara ita ta rasa ɗan. Wallahi haka ta kama ta sa hannunta ta matsa bakin yaron da hancinsa, ta danne shi yana, wallahi sanda yaron nan ransa ya fita. Waɗannan 'yan ta'adda bayan sun fita, matan nan ta buga wa Professor Mansur Isa Yalwa, take tambayarsa fatawa, tana kuka, tana cewa, "Ala gafarta malam, na shiga uku." Yace, "Me shigar da ke uku?" Tace, "Wata fatawa ne wa kaina saboda bala'in da muka shiga, na rasa inda zan sa kaina, na ga bai kamata in bari a kashe mu gaba ɗaya ba, gara ni in rasa nawa saura su tsira." Ta ce na matsa yaron nan ya mutu. Jama'a, abin da zai sa uwa ta danne bakin ɗanta da hancinsa tun yana numfashi har ya daina, tun yana wutsul-wutsul har ya daina, wannan karamar magana ce? Kuma fitinan nan tana nan tana ƙara ci kamar wutar jeji. Amma yanzu su 2027 ɗin su ne su dame su, matsiyata marasa albarka. Wannan fitinar su yi ƙoƙarin shawo kanta ba ita ne ta dame su ba, balma waɗanda suke ta ƙoƙarin mitin mitin da tattaunawa da ƙoƙarin kawo yadda za a yi a rage ƙarfin wannan fitinar kar ta iso inda bata isa ba, wasu yanzu haushinsu ake ji.